Tafsiru surati Wadduha, wa hiya Makkiyya. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha, Allah ya rantse da hantsi, farkon wuni. Wallaili idza saja, ya rantse da dare lokacin da ya yi duhu. Jawabin rantsuwa wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Mahalicinka tabaraka wa ta'ala bai fai ban kwana da kai ba, yana nan tare da kai, saƙonsa da taimakonsa da menene ɗinsa duka. Wama qala, kuma bai yi fushi da kai ba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Walal akhiratu khairul laka min al-ula, kuma wallahi dai lahira ita tafi ɗaukaka a gare ka daga duniya, daga ta farko. Allah ya baka duka, amma ta can ta fita nan. Kuma ana nan wala sawfa yu'tika rabbuka, Ubangijinka tabaraka wa ta'ala zai baka ko zai yi ta baka fatarada, sai ka gamsu, sai ya ishe ka. Wani magana yana cewa ni ko ba zan yadda ba sai na ga al'ummata duk sun shiga aljanna. Tana cikin ayoyin da aka fi sa rai za a shiga aljanna, za a samu ceto. Amma ga wanda ya cancanta, kun san annabi bai ceton kuma wanda bai cancanta ba. Alam yajidka yatiman fa'awa, kana mamaki abu da ba Allah ya same ka maraya ba, ma irin wata makoma. Ka dubi inda ka taso, rashin gata bayansa rashin gata, bayansa wahala, bayansa wahala. A ƙarshe sai ga duniya mu'uzaminta na hannunka, an baka ita, saura za a ƙarasa a hannun mabiyanka. Wa wajadaka dhallan, ya same ka ba shari'a, ba ka da tsari takamaimai wanda kake bi. Fahadaka, ya ɗora ka akan tsari fiyayyen tsarin da ba a taɓa irinsa ba kuma ba za a ƙara ba. Wa wajadaka a'ilan fa'agana, ya same ka a'il, wato ba ka da abin hannu, shi kenan ko ya wadata ka, wadata duka hissan wa ma'anan. Fa'ammal yatima fala taqhar, amma maraya mai rauni wanda bai da gata, to kada ka rinjaye shi akan kayan shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, wanda ke roƙo ya zo nema, kada ka hantare shi. A bashi in akwai, in babu a maishe shi da kalmomi daɗaɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma bi ni'mati rabbika, amma alaƙanka da wa'annan kyautuka da Allah ta'ala ya maka, fahaddith, ka ci gaba da bayyana su da nuna su. Wannan duka su ne ayoyin a taƙaice. Mun ji inda wani bayani shi malam ya daɗa mana, fito mana da abubuwan sarari. Tun daga aya ta 1 har zuwa ta 3. Aka sama ta'ala bin nahari idan tashara diya'uhu. Allah ya rantse da wuni yayin da haskensa ya haska, ya watsu, hantsi kenan, lokacin da hantsi ya hutu. Bidduha, ya rantse da walaha, wa billahi, ya rantse da dare. Idan saja, yayin da ya duhu.
Wadlahammat zulmatu, duhunsa yayi duhu. Ala atina ko ala atina illahi bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ya rantse da wa'annan abubuwan da ya rantse akan zai ci gaba da kulawa da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Itina kulawa, ba shi duk abin da yake nema, tsallakar da shi inda yake so ya tsallaka, kare shi daga abin da zai faɗo masa. Ya asimuka anin nas. Faƙala ma wadda aka rabbuka, ai mahalicinka tabaraka wa ta'ala ma tarakaka منذ bika, bai taɓa ƙyale ka ba daidai da ƙiftawan ido tun lokacin da ya zaɓe ka, tun lokacin da ya tanade ka ya kawo ka duniya. Wala ahmalaka, bai ƙyale ka ba a ce je ka da kanka. منذ rabbaka wa ra'aka, tun lokacin da ya halicce ka kuma yake lura da kai, ɗora ka kan hanya, ina nan kan aikinsa. Bal lam yazal yurabbika akmala tarbiya, bai gushe ba yana ɗora ka, yana shiryatar da kai mafi cikan shiryatarwa. Wa yu'lika, ɗaga ka ike darajatan ba'da darajatin, martaba bayan martaba martaba. Wa ma qalaka Allah, Allah bai fushi da kai ba. Ay qala ma abghadaka منذ ahabbaka, tun lokacin da iso ka. Wato nan yana nuna mana don yayin da mutum ya hau martaban son Allah, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Ta riga matsayin ta zauna kenan martabar. Wannan fayul mahadu la yakunu madahan illa idza tadammana thubuta kamali. Wato korewa zalla ba ta zama yabo. Kenan da aka ce ma wadda aka, ai korewa ne rabbuka, wa ma qala, ai korewa ne. Ko da aka ce ma wadda aka, ainihin bai yi ban kwana da kai ba, to menene yake biyowa? Mai aka kunsa masa? An kunsa masa yana nan tare da kai, yana nan yana kula da kai, yana nan yana taimakonka, yana nan yana abin nan ɗinka. Korewa zalla ainihin baya zama yabo. Kamar misali ne ana so a yi mutum, ba a ce masa kai ba wawa ba ne ba, kaga sai an ƙara kai mai hankali ne. Eh, korewa zalla bai zama abun nan. Ce kai ba mugu ba ne ba, wannan kaɗai bai zama yabo, sai an ƙara da me? A Hausa ne ai. Kai mai kirki ne, kai mai kirki ne. Ba korewa zalla bai zama yabo, sai an zamo sai an ƙara masa da sai an ƙunsa masa wani abu. Saboda kana aka ce kai ba mai ruwa ba ne ba kai, kaga me yake nan? Kai mai kyauta ne. To hakan nan kaga ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ƙyale ka ba, ma'ana bai ban kwana da kai ba, ya cire lamarinsa daga gare ka. A'a, yana nan tare da kai tun lokacin da aka naɗa ka manzon Allah. To Allah na tare da kai, taimakonsa yana tare da kai, tarayya ta musamman. Eh.
Ni nawa kafin wannan kalmar wannan mahad akwai wani abu a baya.
Eh. Mai aikiyar da aka ce wa aka ce aka ce fa inna didda ko? To shikenan, amma dai wannan maganar tana nan, kar ka damu, wannan za mu dawo masa. An dai fahimci wannan ku. Korewa zalla ba yabo ba ne ba. Da aka ce kala wa ma qalaka Allah, kaga korewa ne ai. Ma abagazaka, ai kashi na kore munzu ahabbaka, munzu ahabbaka yana nan tare da kai kenan. Fa inna nafayal diddi Dalilun ala thubutir diddi shine ba faɗi ba ko? Kore kishiya na tabbatar da kishiya kenan. Kore rowa na tabbatar da kyauta. Kore mugunta na tabbatar da kirki. To haka kore kishiya na tabbatar da kishiya. Isa ce wan nafayul mahadu la yakunu madaha illa idza tadammana thubuta kamali. Ai sa kaga an ce la ilaha bai zama yabo sai an hada da illallahu. Korewa zalla babu wani abun bautawa bai zama yabo sai an ƙara da sai Allah. To shikenan wannan haka. Fa hadhihi halur rasuli, wannan shine matsayin annabi al-madiyati wal hadirati, wanda ya gabata da ainihin na yanzu.
Na'am.
Akmalu hali, matsayinsa shine mafi kammalan matsayi. Wa atammuha mahabbatallahi lahu, wannan so da Allah ta'ala yake wa annabi, haka yake son shi. Don kaga ana ta wana waliyin Allah ma mutum ainihin wanda duk ija da waliyin Allah, to ainihin ya Allah ya sanar da shi yaƙi. Bawa na waliyina bai gushe ba, ina son shi ta hanyar farillai, yana daɗa kusanta gare ni da nafila, har in na so shi nan zan zama komai na shi. To yaya jakadan Allah ai min babu aula.
Mm.
Wastimraruha, ci gaban wannan martaba fi darajatil kamali, wajen martabobin kammala. Wa dawama atina illahi bihi, da dawamar da kulawa ta Allah da annabi da yi. Wannan su ne ayoyi guda uku. Takaice dai Allah ya rantsewa annabi na nan tare da kai. Taimakon Allah na tare da shi, son da yake masa yana nan, kulawa da shi da yake yana nan tare da shi. Nan e
Nama ya ƙara wa tarqiyatihi fi darji.
wa me wa tarqiyat wastimrariha, na tsallake ne na rufe ya dai yau ne nake tsallakewa. Wastimrariha matsayin kenan ko halin, wa tarqiyatiha da hauhawar da ita fi darajatil kamali, wa dawamal itina ilahi bihi. Wato yana da komai, kaga ka duba fa Allah yana ɗaga shi kuma yana tsare masa ɗagawa. In ka lura muddin ka samu ci gaba to akwai matsaloli. Eh, in dai kana lura ko ɗan abu ka samu, in dai ka samu ɗan wani abu da ya taka kara ya karya, to da wuya ba ka samu wata musiba ba. To amma shi ko annabi haka yake tafiya, Allah na tare masa. Shi ke harba shi gaba kuma shi ke tare masa matsaloli, illolin ci gaba. Wannan abu guda biyu kalar ko nasara ka samu, ai faru ko daga aji ran da aka ce an saka monita, daga ranar masifa za ka ga ta same ka. Me san ka ma za ka ranar kun fara kullawa. Ai shi kaga mutakabbiri wai don an ce masa shi ne monita. To wallahi ni ba ka isa ba kaina. Subhanallah, ina tsiya ina monita. Kawai aiki aka ɗauke ka, aike kana, aike kana, aike kana, shikenan wani shi kuma yana bakin ciki don me za a sa. To yaya aka ce maka manzo?
Hmm.
Ai kaga wannan wani abu ne bayan karewa da Allah ya masa da sauransu. Kuma nan har yanzu in muka tashi duba za mu gano wani abu da dama tsakanin yaro da mai gida, ko tsakanin almajiri da malami, sai kaga ana nema shiga tsakani. Sai kaga ana nema a shiga tsakani, a je a samu malamin a ce wane fa ne maka gani gani, ko a je a samu ɗalibin a ce malam fa bai son ka, ba ka gani wasu wane, ba ka gani wasu wane, har sai an samu wata matsala. Kaga Allah sai kakkaɓe wa manzon Allah duk wata matsala da wasu 'yan jita-jita za su baza ba ɗaya.
Hikayen ne ba mu kawo ba, an ce akwai lokacin da wata jatuma, kai mata duk inda ake fitina lokaci sai ka same su. Ta tafi tana cewa ina ganin Muhammadu, mutanen nan naka sun bakka. Ina ga saboda mugayen halinka wanda ke zuwa kaɗin nan ma har yanzu ba mu ji shi ba, don shekaran jiya ba mu ji ka ba, shekaran jiya ba, wata kaza kenan ba mu ji ka ba. Su ma sun gaji sun tafi. Abu ya dinga damun annabi. Tun da lokacin wahayi ya tsaya cak. Aka dinga baza jita-jita, aka dinga ya fita ya shiga daji, ya je kan dutse ya zauna, ya dawo gida ya zauna. Abun nan na isansa in ya dawo gari ka gan shi ya dawo, ka gan shi ya dawo. A shiru za ka je yanzu. Shiru za ka je, abun ya bashi, abun ya bashi. Shikenan sai ga magana Allah na rantsewa wadduha wallaili idza saja. Subhanallah. Menene ya faru ya Allah ce ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. Martabar da aka baka tana nan, ci gabanka yana nan, kariyan da aka baka yana nan. Ta baki wani kai dai riƙe da kyau. Aiko yana kankame da abu. Kai dai ka riƙa, ka riƙa, kada ka yi sako-sako, waddu lautu da hinu fa yudhinuna. Kada ka yi sako-sako, riƙe gaskiyan nan da aka san ka da ita, to kada ka yi sako-sako, kada ka yi baya-baya, dan na ci gaba Allah kana nan. To haka za ka ba ka rabu da irin ‘yan gutsure tsoma ɗin nan koyaushe suna nan har tsakaninka da Ubangiji sai su nemi su shiga tsakani. Sai to ai yanzu ga irinta nan, ai gashi nan, ai gashi nan. Ce ina martaba ka guda biyu na nan. Wa amma har wannan a yanzu kenan lokacin hankalin manzon Allah ya kwanta ya sake ce annabi ɗan gatan Allah. Wa amma haluhul mustaqbila, amma matsayinsa da yake tasowa nan gaba falamarin babba ne. Faƙala walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wannan duniya kenan. Wallahi lahira ita tafi maka daga ta farko. Martabar ka ta can ba ta surantuwa, ba ta siffantuwa. Ai kullu halatin mutaakhiratin min ahwalika, duk wani matsayi na ƙarshe daga matsayoyinka na ƙarshe na ƙarshen nan yafi. Fa inna laha al-fadlu ala al-halati sabiqa, tana da fifiko akan halin da ya gabata. Nan kuwa kenan ashe kullum gaba yake shi. Duk garin Allah ta'ala in ya waye gaba shi, duk shekara in tana karewa za ka tadda martabarsa ta ƙaru, martabarsa ta haɓaka, martabarsa ta ƙasaita. Har lokacin da ya bar duniya ai lokacin wahayi ya fi zuwa masa, zuwa ike ba ƙaƙƙautawa. Walam yazal sallallahu alaihi wasallama yas'adu fi darajatil ma'ali. Ci gaba yake wajen darajoji ainihin masu ɗaukaka. Wannan akwai abun da ya kamata nan abin nan. Har na shaɗan ya sa na neman manta abun ma. Wato mutum kullum kakka manta asali. Hanyar da ka bi Allah ya ɗaga ka, to kakka manta da tsaya a kai. Ko ta faɗaɗa, duk inda ta faɗaɗa tsaya ka riƙe da kyau. Ka samu abun da ka samu ne saboda wannan martaba bai sa ka batta. Bautan Allah ne da ɗa'a ga Allah shi ke ƙara ka, to kada ka yadda ka rabu da Allah daidai da ƙiftawan ido. Duk ɗaukaka da ka samu, duk nasara da ka samu, duk girma da ka samu, duk to ka riƙe da kyau. Ka ci gaba da wannan bautan sai ka ga Allah daɗa maka gaba ike, daɗa maka gaba ike. Idan ka bibiya ka samu tutsu a tafiyanka, akwai abin da kai. Ka yi wa Allah wani abu ne, in ma girman kai, wa in ma ka bar wani abu, ko ka tafi kila wayanka ke maka, Wani abu dai daga cikin abubuwa kai. Amma in ba haka ba, in Allah ya baka daga ka, tunda annabin nan koyi ake da shi. Abinda ba a koyi da shi an faɗe shi. Thumma ba'da hadha la tas'alu an halihi fil akhirati min tafasil al-ikram wa anwa'il in'ami. Bayan wannan martabobi da aka yi magana na duniya, na yi tsallake?
Eh.
Ina na tsallake? Eh? To, falam yazalku sallallahu alaihi wa sallama yas'adu fi darajatil ma'ali. Na yi wannan. Wa yumakkinu Allahu lahu dinahu. Allah na tabbatar masa da addininsa. Yana samun faɗaɗa, yana samun hauhawa, yana daɗa samun yaɗuwa, ƙara karɓuwa yake yi a wurin jama'a. To haka kuma yana riƙe bai fasa ba, ya samu istiƙama a kai. Wa yansuruhu ala a'da'ihi. Allah na taimaka masa akan makiyansa. Alkawali ne na Allah. Duk wanda ya riƙe gaskiya, Allah kuwa zai ɗaga shi. Wa yusaddiduhu fi ahwalihi, shi ke masa saiti wurin matsayoyinsa. Hatta mata wa qad wasala ila halin ma wasala ilaiha al-awwaluna wal akhirun. Har Allah yi masa cikawa ya kai alhali a lokacin ya kai ila halin wata martaba ma wasala ilaiha al-awwaluna, halittun farko ba wanda ya kai ta, wal akhiruna, da halittun ƙarshe. Min al-fada'ili, na darajoji da martabobi cikin kankanin lokaci. Wan ni'ami wa qurratil aini, da murnan ido. Duka wani maƙiyin annabi sai da imutu a gaban annabi. Wanda ya karye ya karye. Wasu rurin qalb. To aya ta 5. Thumma ba'da hadha la tas'al an halihi fil akhirati min tafasil al-ikrami wa anwa'il in'am. Kada ka so ka ji wato lamarin ya kai lamarin, la kada ka nemi bayanin abun girmansa ya kai girma halinsa na lahira. Min tafasilil ikrami, na bayanan darajantawa da za a yi masa, wa anwa'il in'am. ولهذا قال ولسوف يعطيك ربك فترضى. وهذا أمر, wannan wani lamari ne la yumkinu ta'bir anhu, ba zai fasaru ba. Yadda akwai bayanan da zaka zo kai sai dai ka faɗi yadda aka yi. Idan ka ce zaka wani sharhi, ɓata shi zaka yi. Illa bi hadhihi al-ibara, sai dai ka maimaita na Allah nan kawai ka wuce. Tunda Allah ce zai yi ta bashi har sai ya yarda, amru la yutasawwar. Al-jami'atu ash-shamila, aya ta 6 zuwa ta 8. Thumma imtanna alaihi bima yu'allimuhu min ahwalil khassa. Sannan Allah ta'ala ya jero masa ni'imomin da ya yi a kansa, bima yu'allimuhu, abunda zai sanar da shi, min ahwalihil khassa, na matsayinsa na daban. Zai yi mutum na da matsayi bai san matsayinsa ba, ko ya san shi bai ɗauke shi ya kai wani abu ba. Amma ran da Allah ya faɗakar da kai wannan baiwar da Allah ya maka, za ka gano a shi daban ne. To haka Allah yake wa annabi bayanin wasu martabobi nasa. Kada ka manta ga inda ka bullo, ga haɗarin da ka shiga ka bullo ta cikinsa. Domin lamarin manzon Allah ko na Annabi Musa sai haka. Alam yajidika yatiman fa'awa, bala wajadaka, istifhamu inkari ne, ma'ana ya same ka la umma laka wala aba, ba mahaifi gare ka, babu mahaifiya. Mahaifi Allah ya yi masa cikawa tun annabi na ciki. Mahaifiya Bayan shekara 4 Allah ya mata cikawa. Kaka ya ɗauka, babban baba kenan. Yana tafiya 8 shi ma ya wuce. Daga nan zuwa nan ya ɗan saba da nan a tsallakar da shi, ya ɗan saba da haka a tsallakar da shi, can aka aje shi wurin babbansa Abu Talib. Shi kuma ya ɗiba ya tafi. Bayan can 40 dab da 50 shi ma ya wuce. Ya zama daga shi sai maƙiya Allah. Bal qad mata abuhu wa ummuhu wa huwa la yudabbiru nafsahu, bai iya tafiyar da kansa. Ɗan shekara 4 ina zai tafiyar da kansa? Fa'awahu Allah, Allah ya riƙe shi. Wa kaffalahu jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib ya rene shi. Ashe kenan maraice ba wani abu ne ba. Thumma lamma mata jadduhu, da kakansa Allah ya masa cikawa, kaffalahu Allahu ammahu, Allah sai ya ba wa baffansa riƙonsa Aba Talib, hatta ayyadahu Allahu bi nasrihi wa bil mu'minin, har Allah ya taimake shi da nasararsa da mu'minai. Wannan ɗaya kenan. Wa wajadaka dhallan fahada, ya same ka baka da tsari, babu wani tsari takamaimai da annabi ke kansa. Shikenan Allah ya zaɓe shi, ya aiko masa tsari tsararre daga inda ake tsara komai. Wai wajadaka la tadri mal kitab wal iman, ya same ka baka san meye littafi ba, meye rubutu, meye karantawa, walal iman, baka san meye tauhidi ba. Fa'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka kasance kana sane da shi ba. Wa waffaqaka li ahsanil a'mali, ya datar da kai da mafi kyawun ayyuka, wal akhlaqi. Wa wajadaka a'ilan, ya same ka babu abun hannu, ai faqiran, fa aganaka Allah, Allah ya zo ya wadata ka bima futiha alaika, da abin da aka buɗa maka. Annabi bai ga dama ya tara ne ba, ya roƙi Allah ne rayuwarsa ta kasance kut. Yau in an ci, gobe a kwana haka. Amma an yi fituhu da in annabi yana son menene zai iya tara, amma kaf nashi dai ya ce ba ni da sha'awa da za a ce dutsen Uhudu, ina da daloli cike da masallacin nan, in banda in watsa gaba, in watsa baya, in watsa hadama, in watsa hagu, kai abin da ke son yi da su kenan, ba zan kwana da kwandala ba. Minal buldani, na ƙasashe, bawan Allah da yana mallake da ƙasa kilomita 1,300,000 kafin Allah masa cikawa murabba. Yankin tsibirin Laraba gaba ɗaya shiga hannun shi. Al'ummansa kuwa, ɗalibansa kuwa da ya ba training, ba su bar duniya ba sai da suka kai musulunci mahudan rana da mafaɗar rana, ta gabas da yamma, banda kudu da arewa. Domin dama gabas da yamma aka nuna masa, ce an nuna masa gabacin duniya, ƙarshe an gwada masa yammacin duniya, an ce kuma addininsa zai kai. Kuma ilai haka abin ya auku. Bai batta ba, ɗalibansa da ya horar ba su ƙare ba sai da musulunci ya kai gabacin duniya da yammacin duniya. To amma ban da kudanci, ba yi maganan kudanci ba, ya dai shiga inda ya shiga, amma dai duniya an riga an tsaga ta, an riga an karya mata ƙashin baya. Allati jubiyat laka amwaluha, wanda aka janyo maka dukiyoyinsu, aka taro maka su, wa kharajuha. Falladhi azala anka hadhihi an-naqais, wanda ya kawar maka wa'annan naƙasoshi. Na farko maraici ko, na biyu talauci, a ɓata ko shiriya, na uku talauci. Duka gaba ɗaya babu, an karya maraici ya wuce, Bata ya kau, ainihin talauci ya kau. Aisa wanda yi maka wa'annan abubuwa manya-manya guda uku, sai yuzilu anka kulla naqasi, zai kawar maka da duk wata naƙasa da duk wani ɓacin rai da zai taso. Wallazi awsalaka ila al-gina, wanda ya kai ka zuwa ga wadatuwa, wa awaka, yayi ma makoma, wa nasaraka wa hadaka, qabilu ni'matihi bishukr, qabil ni'matahu bishukr. Wanda ya wadata ka, ya yi maka wurin makoma, ya baka lafiya, ya baka gani, ya baka ƙarfi, ya baka wadata, ai ka tarbe shi da godiya, kai godiya gare shi. La in shakartum la azidannakum. Aya ta 9 zuwa ta 11. Walihada qala fa ammal yatima fala taqhar. Amma maraya kada ka rinjaye shi. Ai la Tusi mu'amalatal yatimi, kada ka yi mummunar mu'amala da maraya. Ka yi mu'amala mai kyau da maraya, ka tsare masa dukiyarsa, ka kare masa haƙoƙinsa. Sura musamman aka saukar don kula da dukiyoyin marayu, dukiyoyin masu rauni ake cewa gaba ɗaya. Suratul Nisa da su ne masu rauni, daga nan yara suka shigo ciki, marayu suka faɗo ciki. Wala yadhiq sadruka alaihi, kada zuciyarka ta ɓaci akan maraya, ka yi haƙuri a kansa. Wala tanhar, kada ka yi masa tsawa, irin tsawa ta wulaƙanci, banda tsawa ta faɗa. Akwai tsawa ta tarbiyya, akwai faɗa na tarbiyya, amma tsawa ta wulaƙanci ta kyarata, kada ka kyarace shi. Bal akrimhu wa a'tihi ma tayassara, ka bashi abin da ya sauƙaƙa, ka taimaka masa da abin da ya sauƙaƙa, ba sai ka yi masa kwarmato ba. A ce a ka yi masa ɗinki, ka ba shi abinci, ka nemo 'yan jarida kuma su yaɗa. Kai ne mai taimakon marayu, Allah ke taimakon su. In ka riƙe dukiyarsu da can kafin ka zo, wa ake musu? Ba sai ka tozarta su ba. An je an yaɗa jama'a, to yanzu dai alhamdulillah taimakon da ake tarawa, an ba marayu kaza, an yi menene kaza, kai dai a shi. Ka taimaka masa, kowa ake so, ba sai an yi a group ba. Wasna tunda za ka so a ce ka yi abin da baka sani ba, ka ɓoye aikinka na alheri irin yadda kake ɓoye zunubanka. Za ka iya yi wa maraya so samu ne ɗinki ba a san wanda ya ɗinkin ba. Shi ma marayan da yadda za a ka basar da shi ka nuna ba kai kai masa ba. Amma ban da ƙarya. Akwai wayan da za ka yi masa shi karan kansa dai ya ganka da kaya, ka ba shi kaya ba tare da ka nuna masa kai ne ba. Za ka iya sayan mai shinkafa, za ka iya sayan kwalin taliya, za ka iya sayan wane ne makaroni, za ka iya sayan ka bashi ba tare da ya san ma ka bashi ba. Ya kaga jikan annabi yadda ke. Ba sai dai da safe ƙofar gidan marayu su waye gari ga buhun shinkafa ba. Bayan wata ya ƙare, wani can ya fuskanci ta ƙare, washe gari suna fitowa da safe da buhun shinkafa a ji. Wa'incan ma haka, wa'incan gwagwaren wanda an kashe mazajensu a bakin fama ko sun tafi da'awa sun mutu a can, sai dai ka ga ainihin ya je ya sauke buhu, hatta bai ba bayansa su kai. Kuma da ike da gaske ike ya iya ɓoyewa. Da gangan muke muce an sani. Za ka riƙo abu zai ce wannan abun ɗin marayu zan kaiwa, amma ba na so a sani. Haka ake yi. Ba na so a sani. Wannan yadin ka a taɓa mishi, ka a taɓa mishi zai dotti. Tunda in za ka yi sadaka, ya kwanda ka yi sadaka mai kyau. Sai yawa malam. Ya mun yayi yawa. Wannan wautar ta yi yawa. Yadin nan ban son in lalace. Me dalili ba ka son lalace? Marayu nake son ba. Malam riya. Riya.
Za ka yi aiki ka manta, kamar ka manta shaiɗan ne. To ya kuka wannan ka wannan abin da inda za ku yi, ku yi, to kada wani ya ji, ba wanda ya san an yi. Na Allah suna yi ne ba su san ma wani ya ba. Ai akwai cin mutunci aka ce maka irin yadda ake wa malamai a da, ban sani ba a Allah ya gafarta mana sai a an gwa za ka je haka gida kenan, to sai an baka kuɗin mota, ai ga wannan a sha ruwa hanya. Bayan ya gama yi ma tsirara tsirara tsirara, bari in baka kuɗin mota. Ya ce ka riƙe kuɗin motanka, ina da kuɗin mota. To maraya ba sai ka masa tsirara ba, sannan za ka taimake shi. Manzon Allah ya yi marayun da yake taimakawa, wanda yake sahabbansa aka kai ba da sahabbansa ba za da tabi'i da ake ba da misali ma tukuna. Wannan jikan nashi wanda Allah ya ɗaga shi don ai koyi da shi. Ba a taɓa gano ɗan talakin nan ainihin shi ne mai raba sai da ya mutu aka nemi wannan abun da ake zaton Allah ke je da buhunan. Ai daga sai ya mutu, da ya mutu shiru. Sannan kuma masu wanke suka ce bayan sakanta. Shin shiga yake sakewa, me yake yi? Tsayawa yake roƙi Allah, ya Allah ka rufa min asiri. Allah ina roƙonka zan yi wannan abu, ya Allah ka karɓi aikin nan, kada ka bari wani ya gani. Ka yi nafila, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah za ka yi wani aiki ba ka san wani ya gani. In ya riga ya gani ba yadda za ka yi, ba za ka ce za ka bari saboda shi ba. Amma dai kai ka sani ai mun san yadda muke zunubi. Wannan baiwa Allah ta gama ba mu formula. Ka ɓoye aikinka na alheri yadda kake ɓoye zunubanka. Idan kana da wani kayan kallo kakan ɓoye duk wani mutumin kirki, har 'ya'yanka ɓoye musu kake, matar ka ɓoye baka kallon wani abu, kai kaɗai kake kallon kayanka. To idan za ka yi aikin alheri ka san irin yadda za ka ɓoye, ka ɓoye, ka ɓoye kamar yadda haka haɗa da roƙon Allah. Mun karanta mun ga yadda bayan Allah ke ƙoƙarin binne kawunansu a cikin jama'a, binne ayyukansu na alheri da suke yi, hatta shi karan kansa ba a son a san shi. Ba za mu manta ba da Uwaisu ba, tun da kwanan nan ba mu daɗe da karanta mu manta shi ba. Umar ɗan Khattab ya tura mutane ce in kun je da Allah ku ce ga saƙo 'yan Yaman. Ce menene saƙo? In kun je ku samu Uwaisu ku ce manzon Allah na gaishe shi. Ni Umar ina gaishe shi. Aka je aka faɗa masa, ya ce Umar ya tona mun asiri. Umar ya tona mun asiri. Ba ƙara ganinsa. Tun daga lokacin ba wanda ya sake ganinsa, illa lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Aliyu da waɗanda ya yaƙi da su, aka same shi cikin sojojin Aliyu. Yana nan tsakanin bai mutu ba, yana cinsa, yana cinsa, yana wala, amma ya ɓata faɗa. Amma lokacin da faɗa ya kaure aka same shi da raunuka, ya yi shahada sama da rauni 40. Kowane rauni ta gaba. Saboda haka nan in za ka yi abu ka ɗan ɓoye iyakacin iyawanka, ka roƙi Allah ka ga yaya in kai wannan aka gani je to Allah ni dai ban da niyyar ɓoyewa, ai ban da niyyar a sani, amma an riga an sani, bari in sake wani mai kama da shi. Wannan kuma ga zan ci nasara. Zan yi abun da ba ɓoye ba wanda ya sani. Abubakar radiyallahu anhu ran da aka naɗa shi halifa, yara marayu suka dinga kuka. Wai wa aka naɗa halifa manzo Allah? Aka ce Abubakar. Yarinya ta fashe da kuka. To yanzu wa zai dinga mana tatsan awakanmu? Shi ke zuwa ya ɗaure akuya, ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa, ya kai wa jatumarsu, su ko 'yan yara ƙanana ƙanana a saki awakan su je kiwo su dawo. To yanzu gashi nan ya zama halifa, an ji an ɗora masa wani aiki, to wa zai dinga mana tatsan awakanmu? Yace Allah da zan ci gaba da yi, ko kwantar da hankalinki, zan ci gaba da yi. Kuma ina halifa yake zuwa yake tatsa musu nono. Yadda ka san lokacin su Allah na masa albarka sama da lokacin mu. Ka fa mala kana neman takarda lokaci zai kare, baka gano littafin ba. Kana zuwa ka ɗauko wata matsala in irin su mu ne, matsalan za ka ɗauko, ka ɗauko wannan littafi, ka ɗauko wannan, ba ka ga wurin ba lokaci ya ƙare. Rashin albarkan abun ne Allah ya kwashe masa albarka ko yaya ne aka ne Allahu alam.
Amma ka ga ainihin a haka ka ga ya je ya taso ɗin. Wannan kaɗan ke na ce maka akwai jatuma kaza, sai je shiga ɗaki ya share, ya ɗebo ruwa ya zuba mata, kawo abinci ajiye mata, ya wuce abinci. Sun sha haka da Abu Umar, ɗan uwan nashi a musulunci, zai je ce akwai jatuma a wuri kaza, baban maman su wane, wane ya mutu a yaƙi, wane ya mutu, sai jatumar su kaɗai ta rage, bari in je. Sai a ruwa zai samu bawa, kina da buƙata? Ce a'a. Akwai ruwa? Ce akwai ruwa, wani yaro a kawo mu. Abinci? A'a, ina da shi. Wai ke wa ike miki wannan abu ne? Ta ce Abubakar ne. Sai kai, Abubakar ɗin nan ba a iya koyi da shi. Amma duk a ɓoye yake, a ɓoye yake, kuma ya zo ya musu aikin gwamnati. Ɗan abincin da yake karɓa daga gwamnatin da ya zo mutuwa ya ce a sayar da kayansa a zuba musu kayan a ciki. Aikin da ya musu ya musu kyauta ne. Allah ya biya shi. An yi imani da Allah. Amma yanzu mutum za ka samu kanka tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, ba wani da rikimu, duk haka muke. In ka tashi ɗan aikin ɗan alheri, kana nan kana shiga kaman ka dawo, kana ka dinga ganin kaman a banza kake, kaman menene kake yi. Abun ɗin ka saki jiki ka yi abun ka gaban ka gaɗi. La turidu min ahadin jaza'an wala shukura. Wallahi malam ya gagara. Amma la zarki da ku kuna samun sauƙi abun ɗin. Ni dai kan na rasa inda zan bullo abu. Saboda bal akramahu. Akrimhu kai ku maraya. A'atihi ma tayassara. Wasna' bihi kama tuhibbu an yusna'a bi waladika min ba'dika. Marayan nan ka dinga yi masa irin abin da kake so a yi wa ɗanka bayan rayuwarka. Don baka san da za ka samu kanka ba. Za ka bar ‘ya'ya ƙanana, ƙarshen ta ‘yan uwansu ma ba su tausaya musu. Wa amma sa'ila, amma wanda ke tambaya abun da ya kama shi dole ya zo tambaya, fala tanharu. Kada ka yi masa, kada ka hantare shi, kada ka kyarace shi. Idan ba za ka ba shi ma ba, ka yi masa kyakkyawan abun nan. Wannan sa'ila su'aluna wa'azi ake masu. Har da kansu, saboda ai annabi yana ana zuwa, mun zo a baku. Wannan zai ce mun zo a bashi. A haka ya bi su, ya bi su, yana nuna masu, yana nuna masu. A ƙarshe sai da ya horar da waɗanda ba sa karɓan kyauta. Ai ba za ku manta martaban Hakimu ba, ɗan Hizam. Wanda zai ce ya ga dukiya ce annabi ya bashi, aka bashi. Ɗan uwan shi ne. Shi yana ga kawai ai ɗan uwansa ya yi kuɗi. A wannan ma a ƙara bani, aka bashi. Ya ce masa kai bari ka ji, wannan dukiya duk wanda ya karɓe ta da sa ido ba ta yi masa albarka. Kai ta karɓa, kai ta karɓa, ba ka ganin 'yan maula a kullum sun fi kowa babu. An samu 50,000 nan, an samu 100,000 a can, can ma miliyan 1 aka samu, nan ma menene aka samu. Haka za ka tadda shi jiya yau ko yau jiya babu abu. To duk mai maula haka yake karewa. Sai nuna masa sai ce wannan maula ba ta halatta, kaji kaji kaji, duk mai karɓan wani abu a hannun mutane ba zai albarka ba, haka zai zama zai kamar mai ci baya ƙoshi. Sai ce ba komai, daga yau ban ƙara roƙon wani mutum a duniya sai kai kaɗai. Kai kam kayan ka zan karɓa, amma kayan wani mahaluki a duniya ban karɓa. Shikenan aka sa masa ido. Malam ba sai annabi cika yawan shi ba. Gwamnati ta yi arziki. Ina daga cikin 'yan gidan manzon Allah. Ana raba dukiya, an tara, an yi list ɗin mutane, an ƙirga su, wannan ga nashi, wannan ga nashi, wannan ga nashi. Aka zo kan shi aka ce ga naka, ya ce a'a ku ci. Ni mun yi da manzon Allah ba zan daɗa karɓan kayan wani ba. A'a, ai wannan ba kayan wani ba ne ba, kayan gwamnati ne aka raba, kowa an bashi. Na ce kai ba na gaya muku ban sake karɓan wani abu ba. Ni ba zan ƙara karɓan wani abu ba har in koma ga Allah. To da yake abun nan sai ci gaba da tara shi. In wata ya ƙare a tara masa nashi. In lokacin da aka bara a tara. Umar ya zo ya hau.
Tunda za ka bibi hukunce-hukuncen da aka yi. Ya zo kan wannan kuɗi fa ya duba nawa ne. Ya kira shi ce wane ka zo karɓi kuɗinka. Ga shi an tara maka, ga na zamani na an tara, ka zo ka karɓa. Ya ce na ce ma ba na gaya mashi wanda wucin ɗin ba. Na ce ba zan ƙara karɓan wani abu a hannun wani ba har in koma ga Allah. Ni ga abin da aka gaya min, ga abin da aka gaya min. Umar bai ga yadda zai bai tara jama'a, ya jama'an manzon Allah. Ga wane, ga haƙƙin kowa an ba shi ya karɓa, ya ƙi karɓa, don haka ku yi min shaida a gaban Allah. In ya taso ya ce ba a ba shi kayan shi ba. Suka ce muna yi ma shaida, ya ɗauka kawai watsa su baitul mali. To kaga ai tsawa cin mutuncin su kai da Allah jaraban ku kun fai bara tsiya ku da menene kaza bai sa su bari. Bai sa su bari, karantar da su ya kamata ai. Waya ce za a kama su ko za a doddoke su, za a karairaya su, za a yi menene ɗinsu. Idan aka nuna masu Allah, aka nuna masu manzon Allah, ba mai karɓa, wanda mafi yawanci ba su da abin da su ci. Illa rashin godiya ne ga Allah. Musiba ce kafin a je wajen wa'ancan wanda ake hangen masu bara kusan ƙasar duk mafi yawanci da ba mabaratan ne ba. Ga jami'ai ma da sanduna a bakin hanya. Eh, an duba kana da shi, an duba kana da shi, to aiki muke muku. Eh, nan fa muka kwana. Alhaji ai wani abu. Ko ɗan burodi burodi kawo. Yana da albashi. Duk ba nau'in ne ba. Su'alu ne. Illa iyakaci dai yanzu a gyara, a gyaro ta gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Masu mulki, malamai, talakawa, kowa ya tsaya ya nemi haƙƙinsa zalla kawai. Haƙoƙansa. In kuwa ka ɗauko wani abu aka baka ba tare da ka wani, wannan ya rage naka. Wannan ya auku ga Umar, in ka ga dama ka ci, in ka ga dama ka ɗauka ka ba jama'a. Wannan ban ɗauka an baka ne, tunda na hakimin can ba kowa zai iya irinsa ba. Kana iya ka karɓa, ka nemi wasu ka ba su. Kana iya ka karɓa, ka yi amfani da shi. An baka biduni ishraf. Ba sa ido kai ba aka ɗauka aka baka. Amma as-sa'ilu fala tanhar, kada ka kyarace shi. Ai la yasduru minka kalamun lis-sa'ili, kada magana ta zo ma ga sa'ilu ya qatadi raddahu, mai kawo ainihin mayar da shi an matsalubihi binahari wa sharasati khuluqin. Ko da irin wayan da muke samun nan, a samu ta masallaci muke, assalamu alaikum jama'a, can aka tare mu wallahi an bubbuge mu, gana an kwala min wani abu ma, an karɓe mana kuɗi, an karɓe mana kaza, an karɓe mana kaza, ni kuma daga yanzu zan je ainihin wane ne wane ne inda za ni gashi ba yadda zan yi. Ce ka kwantar da hankalinka, an gama. Ina za ka Gamborun Gala? Ce to an gama. Ka ce Gamborun Gala, kwantar da hankalinka. Ku nemo abinci ku bashi. Yanzu mu je tasha. In tafiya ta tafiya ma za a ce ga wannan, ga zamanin wayan nan, sai a yi waya da Allah sarkin tasha ga bakona nan. Zai zo gashi nan a sashi a mota zuwa gari kaza. A can cikin gari kake ko ƙauye? Ce a ƙauye nake. Ce to mashin daga can nawa ne yake kai ka gida? Mashin kaza ne zai kai ni. Ce ta an gama. A ɗauko kuɗin mashin, a ɗauko a biya direba kuɗi. Direba amana, ga wannan kuɗin mashin 200 ko 500. Idan wannan bawan Allah ka ajiye shi a tasha, ka damƙa masa shi inda zai kai kansa ƙauyensu. Ko ƙarya yi je shi da Allah a bashi. Amma ba za a tara masa mu ta abun nan ga lalaci, ba za mu iya bi ba. Idan ya san haka za a yi, mun taimake su. Akwai wahala ma mun taimake su, za su daina barar ko za su rage. Hanya ce dai ta rage ba. Duk wanda ya tashi na iya ce a ba komai. Wani ina cikin ba a rasa wanda ke bai da nauyi, ce ni zan je. Na san shugaban union ɗin. Kafin a kai a ce an yi yarjejeniya za a yi waya, an san cewa za a haɗa musu kuɗinsu a je a kai musu. Maza maza ɗebi kuɗi a hannunka kai wannan aikin ɗin, za mu zo mu baka. To ga ma lokacin ture-turen nan. Eh, gina numban account ɗinka, bari a turo maka kaza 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 aka shirya zai kai shi kaza kaza, ce to ga suna account ɗinka. An tura ma. Kai maza ka je ka same su. Idan ɗan damfara ne ba zai yadda ba.
In 'yar damfara ce ba za ta yadda ba. Ko ba komai ba za mu ce to yanzu wannan ya zo ya yi mana damfara mun gano shi, wani in yi miƙe ce irin na jiya ne. A'a, zai iya da gaske ne. Ba dole na irin na jiya ba. In ma irin na jiya ne shi ma sai mai masa irin na jiya ai. Ai ta yin haka. To za a samu sauƙi da wahala wani ya miƙe aka yi ɗaya kamar suna yi wa wahayi wa juna ne. Ba za a ce kuda da kuta ku ba mutane ɓarayi masu kaza nan wani ce a a a a wancan wanda i daban kai ba shi ne ba, kai mutumin kirki ne. Zo za mu kai ka gari kaza. Kuma a kai shi a ba shi kuɗin mota har da kuɗin da zai tsallakar da shi zuwa ƙauyensu. Bal a atihi ka bashi ma tayassara indaka abun da ya sauƙaƙa wurinka. In kuma ba a kai wannan martaban ba wanda nake maganan nan sai a bashi haƙuri. Ainihin kalam mai yake da la yasduru minka kalamun ko lissa'ili ya qatadi raddahu. Na san na yi shi an matsalubihi binaharin ta hannun kyarata wa sharasati khuluqin da mugayen halaye. Bal a'atihi ma tayassara indaka aw raddihi ko mai shi bi ma'rufin wa ihsanin. Idan zamani shari'a musulunci irin wannan cewar a bawa sa'ilu ita ce dokar da ake ce mata mai kama da mazagi ko kuma wandan roba. Idan kai ƙiba sai ta yi ƙara faɗuwa, in ka rame ba za a gane ba sai ya rame. Ana doka ce aka bayar, akwai ƙauye yadda za a tafiyar da ita, birni yadda za a tafiyar da ita, kowanne mutane za su tsaya su kalli taimako aka ce a taimaka masa. To wacce hanya za a bi a taimaka masa? Taimakon birni yana iya bambanta da taimakon ƙauye. Taimakon ɗan cikin gida Najeriya yana bambanta. Wannan mutum daga waje zo yana bukatan taimako, akwai nau'in taimakon da ake masa. Mun gane ɗan cikin gida, mun gane ɗan waje. In yi mana ƙarya ɗan waje ne, ɗan waje gane shi ba wahala. Kowanne musulmi inda yake ba mu tozartar da shi, muna taimaka masa ne. Haka manzonmu ya ce mu dinga yi, kuma haka manzonmu yake yi. As-sa'il wa yadkhulu fi hadha as-sa'il, zai shigo a ƙarƙashin wannan as-sa'ilu lil mali was-sa'ilu lil ilmi. Wanda ya zo neman ilimi bai kamata ba a kyarace shi, a hantare shi, a yi haƙuri a zauna a koya masa. Ba za a ce masa tafi makaranta jahilin banza, waye zan nuna ne maka abun nan ta yi wurin kai na zo, kai ne karatun kai ban sha'awa, ni kuma na ga ka iya, na ga kana da abun da nake nema, na zo wurin ka ka koya min, ka koya masa. Iyakacin inda ce to ni ma fa ba laifi ka ce masa ni ma fa abun ba yawa, maneji ne ake yi, lallaɓawa ne ake yi, karɓi abun da ya samu. Abun da ya fi ƙarfi na ƙara gaba, ni ba gwani ba ne wace eh ba ni abun da ya sauƙaƙa ka bashi. As-sa'ilu lil ilmi. Haka magabata suke, wannan ya biya wannan, wancan ya biya wannan, wannan ballighu anni walau aya. ولهذا كان المعلم مأمورا بحسن الخلق مع المتعلم ومباشرته بالإكرام والتحنن عليه. Babban magana. Saboda wannan ne ya zamo malami, malamin addini, kai malami mai koyarwa, malami musulmi za a ce. Tunda abin da ake koyar zai zama addini ne, zai zama wani abu ne mai fa'ida. Duk inda malami yake ba a san malami da cin mutuncin ɗalibi ba. A cewa da ni kake sai ka yi carry over. Yalla me wannan? Me kuma za ka samu a wurin ka sa ɗalibin ka ya maimaita shekara. A ya rubuta project ya gama shi rabu da shi, ai bai da kunya. Project ɗin na zuwa gaban kawai ka keta shi, ya ga ya ce bai yi ba. Har ana cewa yaya sun sako ka ce ba su sako ni ba. Shekara 9 kenan, shekara 10 mutum na fama da master digiri ya kasa. In yi ya gama a fatattaka shi kuma ba wani abu ne ba kun kulla da malaman ne. Kaga ɗalibai wai dole sai dai su dinga sulalewa, wannan ya sulale ya tafi Malaysia, wancan ya sulale ya tafi Sudan, wancan ya sulale ya tafi wuri kaza. Ga abu a garin kuwa a mugunta.
Mu ɗauko ta can ƙoli manya-manyan. Tunda har can ɗin kaga an abu na ɗin mutum. Wannan doctorate degree nan in an baka, ai ga sunan abun yi da yawa. Ba wai kaɗan suke ba, wa ya san adadin su? Tunda lamba ne kawai za a baka, ce ka iya shi kenan an doctorance ka, wannan ma ya iya an doctorance shi, sai me? Wannan ya iya an mastance shi, wannan ya iya an mastance shi, wannan ya iya an digire shi, wannan ya iya an digire shi, to me matsala? Amma dinga masa mugunta, mugunta. Ka ɗauko ka dawo ƙasa ƙasa, ka dawo kwaleji. Ka ga yadda ake wa yaran makaranta, ɗalibin ka ba abokin gaba ka ba ne ba kwata-kwata. Ka san duk inda za ka yi ka taimake shi, za ka iya ladabtar da shi, amma ba ka ladabtar da shi irin ladabin karya shi. A'a, kana iya ladabtar da shi in ta tsaro har dukansa kana iya dukansa. In ka ga dakatar da shi zai ɓata masa rai, kana dakatar da shi na 'yan lokuta, amma dakatar wanda ba zai cutu ba. Dakatar wanda ba zai cutu ba. Ba a cutar da ɗalibi. Ya kamata akwai alaƙa tsakanin malami da ɗalibi. Musamman ko musulmai. Idan ma ba ku haka, ku kalla da kyau, za ka ga arna suna tausayin ɗalibi. Dandanan in ka tashi kana kaza ga a ɗaya muskilan takardan ka na hannun dan wanka ne. Amma ba komai, bari je abokina ne, bari je roƙe shi. Habawa ne, habawa ne, ka tausaya wannan miskini. Amma ina gaya maka ne ka tausaya masa, dan uwanka ne. In ka taimake shi amma ka bar shi dan uwanka ne. Dole yaron ke ce wallahi annan nan sun fi musulman nan. Mu ma ka bari wani abu na shi zai taso, wallahi sai mun san yadda za mu yi masa. Ba san mu da mugunta ba. Saboda haka nan ɗalibi ka san yadda ɗaliba in ta ɓata maka nasiha za ka yi mata, menene za ka yi mata, ainihin abin nan. Haka ɗalibi ba ka za ka ƙulla gaba a tsakaninka da shi, kai me yake bauta ba takarda ke bauta ba, to bari ya same ta ba. In yi jarabawa a riƙe wasu takardun, ko kuma a'a a hana shi shiga, ko kuma a'a. Na sha faɗi muku ba a ladabtar da ɗalibi akan karatu ta wajen takardar da yake nema ɗin. Eh, ta zama musiba takardar. A taimake shi yadda za a samu abun nan, amma fa ban ce a bashi kyauta ba. A'a, banda taimako na kyauta wanda Bahaushe ke ɗauka kyauta ce a bai ci jarraba ba taimake shi ba komai a rubuta masa don mu daɗa yawa. A wannan kam sata ne, wannan haram ne, man gashana falaisa minna. Duk wanda ainihin ya samu certificate na haram yake cin abinci da shi, haram yake ci iya tsawon rayuwarsa. Amma ka taimaka wa ɗalibi ya iya, ka koyar da shi, ka nuna masa ga yadda ake har ya zama ya ci halal ɗinsa, malak ɗinsa. Ya iya, in ya iya a san yadda za a yi samu abun nan, amma ba za a ba shi kuma kyauta ba. Ba a kallonsa a same shi yana sata a ƙyale shi, la. Sau da kana sa'in lil ilmi kenan ko shine wali hadha kana al muallimu malami ko da ku ba malamai ne ba, eh haka dai ta zayyifi tun da ba malaman sai ku. Ma'amuran bi husnul khuluqi, an umurce shi da kyawawan halaye ma'aman ma'al muta'allim. Kuma kada ya zanto malamai sun maka haka ka ce za ka rama ga ƙannanka. Ciyo na jiyo rama ga wani. A'a, wannan Hausan ba ta yi ba. Wannan ba abun koyi ne ba na Hausawa ce wani na sama su cuce ka, kai ma ka koma ka tare a ƙasa. Sai mu ma bari ai ƴaƴansu za su taso. A'a, ka koya ka. Kai ka sha wahala kai kaɗai, ka sauƙaƙa wa masu tasowa. Abinda dai aka ce kawai banda sata, banda wanda bai ci ba a bashi, wannan zalunci ne. Ma'al muta'allimi wa mubasharatuhu bil ikrami, da tarbansa da karrama shi, nuna masa abin da yake nema, ga hanyar da zai bi isamu, ga hanyar da karatu zai masa sauƙi, wata hannanu alaihi. Fa inna fi dhalika ma'una tallahu, akwai taimako gare shi. Kuma wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi ala maqasadihi wa ikraman, da kuma nau'in karrama shi liman kana yas'a fi naf'il ibadi wal biladi, wanda ke aiki tukuru wajen amfanin ƙasa bayan Allah, amfanin ainihin Ƙasar bayin Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika ya Rasulullahi fahaddith. Wa hadha yashmilu an-ni'am ad-diniyyah. Wannan ya taro ni'imomi na addini wa dunyawiyyatu da ni'imomi na duniya. Ai athni ala Allah biha, ka gode wa Allah da wannan ni'ima. Ba ana nufin ba ne ba yadda wasu ke fahimta ka ci bashi kai ɗinki, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Kullum kenan kai kenan kullum mubahatu, ɗaki, gyara mota, gashi nan dai. Wannan ba shine tahaddathu bi ni'matillahi ba. Ha, ka gode wa Allah da ni'imar nan, ka kalli wannan ni'ima kamar shi ta inda aka karɓo ta. Allahumma hadha minka wa ilayka. Wa khussaha bidhikri, an keɓe wa athni ala Allah biha ko wa khussaha bidhikri, ka keɓe ta da ambato in kana hunaka maslaha. Ku ga wannan mas'ala. Wato mushkilan ne wannan ta zo dai dama kun san gamu da riya. Ko don da dama mutane su kafa hujja wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, kuma riya ake nufi da ita. Neman shura ake da ita, neman kaza ake da ita, ba haka ne ba. Khairul umuri awsatuha. Kullum abubuwa na tsaka su ne fiyayyu. Kana iya faɗi in akwai maslaha. Ana muku ganin cewa mu alhamdulillah muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Ko kuka ji ana ɗiɗiɗi, ina kuke samun kuɗin ku? A ina kuke samun kuɗin shi? A ga yadda muke samun kuɗin mu. Ba ran shi ce ga yadda muke samun kuɗin. Muna noma, muna tara taimako, muna yin kaza, muna yin kaza. Kuma mutane da dama wani ma kan taso ya ɗebo dukiya ce gashi ku ci gaba da yi. Allah kan sa wani kaga ya ɗebo dukiya ce ku zo ku ci gaba da yin kaza. Wannan shine inda muke samun kuɗin mu. To wannan ana iya faɗi in akwai maslahar faɗi. Wanda dai wannan maslahar faɗi ba zai yi kowa da kowa ya santa ba. Saboda wani abu ne da ya shafi khawasu. Khawasu su ne za su iya faɗin amfani da wannan. Kullum duk abin da za ka yi, ka nemi na shugabanka na kusa da kai, zai baka bayani ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata a yi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Kada ka tafi kana fassara maslaha da kanka. Ita kanta maslaha, ka je ka yi abin da zai halaka ka da sunan maslaha. Ha, komai na buƙata kana iya ka samu malamin ka angon ce to menene maslahar bayyana kaza, me rashin maslahar bayyana kaza. In ka tar da shi irinka ne sai ka tsallake shi ka sake tambayo wani, har za ka sadu da kibrit wanda ke zinarin zai ce maka ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka yi. Ba kowa ake tambaya ba. In ka tashi tambaya mai Allah ce yas'alul ulama. Malami za ka tambaya, ba wanda ya naɗa kansa ba ya malance, ba wanda ya malance ba. Malami ake tambaya, masanin mas'aloli ciki da bai, masanin asararun abubuwa. Ce eh, ya tara da kaza, eh, kaza zai iya haifar da kaza, yau ya ɓalla ma, jibi ya gutsura ma, gata sai ka ga eh, to kusan dai mafi yawancin abubuwa ka san yadda za ka gudanar da su. Ba duk bayyana ne ke maslaha ba. Wa illa in ku ba haka fa haddith bi ni'matillahi ala al-itlaqi. Fa inna at-tahadduth bi ni'matillahi, bayyana ni'iman Allah, da'in li shukriha, zai jinyo ka gode mata ainihin, wa mujibun li tahbibil qulubi, yana janyo soyayyan zukata ila man an'ama biha. Na san mun je mun yi wani karatu ko? Na ce bai kamata har ta iyalanka san abin da ka mallaka ba. Ai bai kamata ba, balle abokai. Ya kamata yi lalle fa kana da zurfin ciki. Domin menene? Idan aka san abin da kake mallake da shi, an san za a samu lagonka. Inda mutanen nan ainihin kanu tsara'ika ƙidada, akwai muyaka, suna nan suna jin mai ka mallaka, za su haɗa ma abin da su haɗa ma. So dole ne ka kasance tsaka-tsaki, tsaka-tsaki. Da haka nan ka samu littafi. Ko jiya sai da wani yaro ya kawo nan ya ce to amma yau ne mata rabbi ka fa haddith ko? Yace to ai gashi gashi gashi. Alhamdulillah sai ga karatu nan. Kawai abin da zaka in kana hunaka maslaha. In ko babu maslaha, to shikenan sai ka san abun yi. Fa innal quluba majbulatun ala mahabbatil muhsini. Zukata an gina su ne akan son mai kyautatawa. Da dai na so a haɗa sura biyu an ba ta haɗu ba, mai haƙuri a haka.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.